Labari mara daɗi. Ta tabbata cewa hukumar La Liga da ƙungiyar RFEF ta yi watsi da ƙudurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan batun yi wa ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor rijista. Bayan tarin sauran, muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da yunkurin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take yi akan batun cefana da ɗan wasa Raphinha. Shin ya magana take ne? Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga ta fita dangane da lamarin red card ɗin ɗan wasa Vinicius Jr. Shin a ina kwana ne? A rage wa ɗan wasan kwanaki ko kuwa? Bayan tabbas, mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu yau za mu kawo muku sharhi dangane da wasannin da suka gabata, musamman wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk a cikin wannan shiri namu ne, mai sauraron mu. Ku biyo mu daki daki domin jin ƙarashin wannan labarai namu da wasu labarai ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora. To mai sauraron mu, kafin fara sharhi dangane da wasannin da suka gabata, musamman wasan Manchester City, Barcelona, Arsenal, Chelsea, bari mu fara batu dangane da batu akan red card ɗin ɗan wasa Vinicius Jr. Idan muka yi duba ta ɓangaren mai horarwa Carlo Ancelotti, ya bayyana cewa tabbas wannan red card ɗin da aka ba ɗan wasa Vinicius bai dace a bashi ba, sakamakon ai golan shi ya fara taɓa shi, daga bashi ma sai ya zo ya rama. Kamata idan red card ɗin ma za a bayar, a ce dukansa aka haɗu aka bawa. A tattauna da aka yi da manema labarai da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya bayyana cewa tabbas suna nan suna mai yiwuwa domin ganin cewa sun shigar da ƙara dangane da wannan batu. Kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta bayyana cewa ɗan wasa Vinicius zai tsallake wasa huɗu ba tare da ya fafata ba. Inda ta tabbata a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za mu iya cewa ta samu nasara dangane da wannan al'amari. Ɗazu-ɗazun da muka samu rahoto daga ɗan jarida Fabrizio Romano, a inda ya wallafa a shafin sa dangane da batu akan wannan al'amari. A inda ya tabbatar da cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar goge wasanni biyu da ɗan wasa Vinicius Jr ba zai buga ba. A yanzu haka dai ɗan wasa Vinicius Jr a maimakon wasanni huɗu, tabbas zai tsallake wasa biyu ba tare da ya fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Wanda haka yana cewa tabbas ɗan wasan zai samu nasarar buga wasan Super Cup. Bayan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bari mu dangana zuwa na Barcelona mu ji wainar da ake toyawa. Tabbas kowa ya san me ke faruwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan sati dangane da batu akan rijistar 'yan wasannin ta guda biyu, wato ko ɗan wasa Pau Victor da kuma ɗan wasa Dani Olmo. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu haka tana fafutuka, babban burinta shine ta ga ta kammala wannan al'amari. Da farko dai za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nemi izini daga hukumar La Liga akan batun saida kujerunta na musamman domin samun nasarar yi wa wannan dan wasa Dani Olmo rijista, wanda tabbas bayan magana kujeru a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sa dan wasa Eric Garcia a kasuwa. Da farko za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar ta samu nasara, wanda ake tunanin kamar ƙungiyar ma za ta fara amfani da dokar One Rush One, kamar an ba ta izini, bi ma'ana za ta iya siyan kowane ɗan wasa da take buƙata kuma za ta iya masa rijista. Jim kaɗan bayan wannan batu, a inda muka samu labari, za mu iya cewa fa labari mara daɗi, a inda hukumar La Liga da kuma ƙungiyar CFEF suka tabbatar da cewa wannan ƙudurin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa an yi rejecting ɗinsa. Barcelona ba ta da damar yi wa ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor rijista. A yanzu haka dai za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona babban zaɓinta a nan shine ta koma kotu domin fafatawa da hukumar La Liga. Shin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, menene batun ku dangane da wannan al'amari? Anya ba kwa ganin cewa akwai maƙarƙashiya, akwai magana a ɓoye dangane da wannan batu? Ya za a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tattara komai da ake buƙata, kuma hukumar La Liga ta karɓi ƙudurinta, kuma daga baya a zo a ce a'a? Shi me kuke zargi dangane da wannan batu? Jim kaɗan bayan wannan batu, a inda muka kuma samun labari, ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda wata jarida ta rawaito, yanzu fa ƙungiyar ta fara aiki akan cefana da ɗan wasa Raphinha. Tabbas za mu iya cewa wannan ɗan wasa a wannan kaka ta bana tabbas ya yi ƙoƙari, a inda ya samu nasarar zira ƙwallaye guda 17 da kuma assist guda 10 a wasanni 25 da ya fafata. A inda yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wannan ɗan wasa kuɗi akan euro miliyan 80. Da cewa za mu iya cewa manya-manyan ƙungiyoyi sun fara nuna cewa suna sha'awar wannan ɗan wasa. Ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana cewa tabbas za ta yi amfani da wannan kuɗaɗe domin ganin cewa ta siyo ɗan wasa Nico Williams ko kuma ɗan wasa Jamal Musiala. To, a cikin wayannan 'yan wasan guda biyu, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanne ne kuke ganin zai? To mai sauran mu, bari mu fara sharhi dangane da wasanni da suka gabata. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, iya cewa tabbas fa akwai ƙura. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a yanzu haka ta fara tafiyar biri a yashi.
Duba da yanayin wasanni huɗu da ta jera bata samu nasara ba. Wasanta na farko Everton, inda ta yi draw da ita, bayan nan ta fafata da Ipswich, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ita ma ta zo ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sai gashi wasan da aka fafata a 4 ga watan Januwarin shekarar 2025 da suka fafata a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu nasarar zira ƙwallo a minti na 14, a inda Cole Palmer ya samu nasarar zira wannan ƙwallo. Tabbas za mu iya cewa idan ka kalli statistic ɗin wannan wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea fa magana ta gaskiya ta sha wahala. Idan muka duba da la'akari dangane da wannan al'amari, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za mu iya cewa fa ta sha wuya, ta sha pressure, a inda daga ƙarshe a minti na 80 da 'yan kai ɗan wasa Mateta ya samu nasarar farke wannan ƙwallo da ɗan wasa Cole Palmer ya zira. Tabbas za mu iya cewa fa yanzu ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea fa sai dai ta tashi da addu'a, sakamakon ita ma fa waƙi'a ta fara afka mata. To mai mu, bayan nan bari mu sharhi dangane da tsagin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Tabɗijan yaushe gamo, ko mu ce anya ko ba a fara jin tsoron Pep Guardiola ba? Pep Guardiola fa ya fa taso da zafinsa. Wasa biyu a jere ya samu nasara. Erling Haaland fa ya dawo aiki. Erling Haaland ya samu nasarar zira ƙwallo a yau. Tabbas dole a jinjina Pep Guardiola sakamakon wannan tumbatsar da tabbas ya kamata ma fa damun fa a ce Pep Guardiola ya riga da ya taso tuntuni. Ya za a ce babban ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da zauna ana mata irin wannan al'amari a jera kusan sama da wasanni 13 zuwa huɗu, a ce wai kwata-kwata a ce nasara guda ɗaya ta zuwa biyu sai 'yan dirrika, kuma za mu iya cewa ma fa rashin nasara ya fi yawa dangane da wannan al'amari? Ta ya za a yi daman a ce hakan zai faru? Ta ya za a yi daman hankali ya ɗauka tare da wannan al'amari? Masu sauraron, idan kuka duba da la'akari ta tare da wannan statistic ɗin wannan wasan na Manchester City, tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City fa ta yi ƙoƙari sosai. Ta samu dama bakwai, ta samu nasarar zira ƙwallo guda huɗu. Ya kuke ganin kamun ludayin Pep Guardiola? Shin za a ci gaba daga inda aka tsaya ko kuma za a faɗa ruwa? Lokaci dai yana nan, amma fa alamu sun fa kamar fa Pep Guardiola fa ya canza sabon taku. To mai sauran mu, bayan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, bari mu yoye zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tabbas za mu iya cewa fa an yi anko. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Manchester City da fa ana cewa fa kamar ya da ƙane ne. Ko ba gaskiya ba? Dalili kuwa shine alamu ba sun nuna kuma fa kamar fa hakan al'amarin fa yana tafiya daidai. Barcelona tana samun tangarɗa, Manchester City na samun tangarɗa. A kwanakin baya waɗannan ƙungiyoyi za mu iya cewa fa sun yi anko a tsakaninsu. Amma duba fa yanzu wasansu da suka fafata a rana ɗaya, kowace ƙungiya ta samu nasarar zira ƙwallo hurhuɗu. Bambancin da aka samu kawai, ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba ta yi clean sheet ba. Tabbas za mu iya cewa fa Hans Flick fa ya yi ƙoƙari a wannan wasa. Duk da cewa ƙananan yara ne, amma idan muka duba da yanayin tsarin squad ɗin da ya fito da shi, tabbas dole a jinjina masa. Ku duba ku gani, babu Yamal, babu ɗan wasa Raphinha, amma haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar zira ƙwallo guda huɗu cif. Ɗan wasan Lewandowski dai za mu iya cewa fa shi ma fa kamar fa wannan kakar ta 2025 ya zo da sabon tsari. Ana ta zagin sa yana zub da bal. Ya samu nasarar zira ƙwallo guda biyu. A ɗan wasa Eric Garcia shi ma na samu nasarar zira ƙwallonsa guda ɗaya. Sai ɗan wasa Pablo Torre shi ma ya samu nasarar zira ƙwallonsa guda ɗaya abin sa babu. A yanzu dai haka za mu iya cewa fa yanzu al'amura guda huɗu ne suke tunkaro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shin kuna ganin Barcelona za ta iya cimma wannan ƙudiri nata? Na farko, tana kasancewa a gurbin na biyu a Champions League. Copa del Rey ta kasance a zagaye na 16, Super Cup za mu iya cewa ta zo semi final, sai kuma La Liga tana gurbin na uku. Shin a cikin wayannan kofunan guda huɗu, wane da kuke tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta samu nasara a kansa? Da tare sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, za mu iya cewa fa anya Arsenal, anya Arsenal, anya kuwa akwai ƙura fa tattare da wannan tafiya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ya kamata fa a ce an gano fita, ya kamata fa a ce an kawo sauyi, duba da yanayin wasan da ya gabata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Tabbas za mu iya cewa a farko farko za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton wanda ake cewa safa safa ta yaro ce, in ji Bahaushe. A inda a minti na 16 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar zira ƙwallo. Bayan nan tabbas za mu iya cewa kafin a ankara a 60 da 'yan kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta warware wannan ƙwallo. Amma wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna bayyana wannan rashin nasara tasu akan shugaban ƙungiyar, wata kuma Mikel Arteta.
Duba da yanayin tsarin jadawalin squad ɗin da ya saita. A inda suke ganin cewa me yasa ake sa Thomas Partey a lamba 2? Shin ba zai iya lamba hudun bane ba? Ina su White, ina kuma su Tomiyasu? Tun ba fa ai duk za su iya. Dalili na biyu kuma, za mu iya cewa sun bayyana rashin nasarar tasu ce a ƙarƙashin rashin saka ɗan wasa Odegaard sai a cikin minti 70 da wani abu ya sako shi, inda ɗan wasa Jorginho shi ya kasance a wannan ɓangare. Tabbas za mu iya cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa ta fuskanci matsaloli da dama. Ya kamata fa ta tashi fa, an riga da an sakamakon muddin inda aka ci gaba da tafiya a haka fa, to tabbas fa za a tsinci kai a inda ba a tunani. Ya kamata dai a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko kuma shugaba Arteta ya san me yake. Shin masu sauraro, anya ba kwa ganin cewa tafiyar Bukayo Saka bai zamanto babban matsala ba tattare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba kuwa? To, wasu kuma suna alaƙanta wannan matsala fa da jerin squad ɗin da ya fito da shi kwata-kwata bai ba. To, masu sauraron mu, za mu iya cewa da haka za mu karkare wannan shiri namu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kanin tasha, za ka daure ka danna subscribe domin kasancewa kamar mutum na farko da tsinka shirinmu. Mun gode.